Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo wannan YouTube channel tamu, kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da zarar mun ɗora a wato wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillah, abinda a yanzu nake so nuna muku abu ne wanda yake da matuƙar amfani a journey ɗinku na zama wato cikakkun traders. So a koda yaushe jama'a, akwai abun da ya kun kula da su, sannan za ku iya zama wato traders na wato ainihi. Abu na farko shine, wato number one shine, na faɗa muku a koda yaushe haƙuri akan wato mai kasuwa take yi kuma mai kasuwa za ta aiwatar. So haƙuri yana ɗaya daga cikin abubuwan da dole sai ka yi su, sannan zai zama da cewa ka zama cikakken trader a forex market. Yawancin jama'a za su shigo market ne su ɗauki advantage ɗin kawai daga sun zo sun ga kasuwa. Kasuwa, let's say, bari na muku example, kasuwa tana yin haka, ta yi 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 haka. So alal haƙiƙa irin waɗannan zones na kasuwa da yawancin jama'a suke taking advantage ɗinsu, wato waɗannan zone ɗin, babu abin da zai haifar ma a lokacin da kake yin trading face faɗuwa. Abin da ake buƙata shine you wait the market at least. Kun ga kafin lokacin da ta zo ta baka wannan, ai tafiya ne tun daga nan har ta zo zuwa nan wajajen. So ta yaya za ka yi taking advantage na ainihin wato wannan kasuwar? Ta yaya za ka yi taking advantage na ainihin wannan kasuwar? Number one shine sai ka yi haƙuri. Number two shine za ka yi execution. Number three shine take profit ɗinka ko kuma stop loss ɗinka. So waɗannan abubuwa matakai guda uku ɗin nan dole ne sai ka haddace su a market, then you will be making money. Tun jiya nake jiran wato wannan pair ɗin USDJPY ta shigo wannan point ɗin wanda it's 50-50, wato wannan point ɗin da take zuwa, wanda ta zo a halin yanzu. So kuma I already put my order around this level when this in the sense of ina expecting the market at least ta koma all time high ɗinta inda ta baro, wato this level. How long will that take me? Yaushe ne wannan wajen zai zo? Kun san ba karamar tafiya ba ce wacce za ta kai ni zuwa ga ainihin wato level ɗin nan, wato wannan wajen da market ta fito. Inda zan mai da shi 4 hours, za ku ga level ne is a very strong level wanda na riga na sanya wato wannan dina. But duk da haka still ba zai hana market ɗin idan ta zo irin waɗannan wajaje ba, kamar nan wajajen, a samu ranging market a nan, ta ƙara yin haka, sannan mu samu shoot off a nan wajajen zuwa nan wajajen. So still abin da nake faɗa muku shine yake occurring akan kasuwa. So all you have to do is that kada ku shigo cikin market. Akwai waɗanda kuka kumanta muna da session by session, muna da US session, muna da American session, wato American session, sannan muna da Asian session. So kowane session yana zuwa da liquidity din shi a cikin market. So already wannan USD JPY din, kamar yadda kuke gani, na riga na shiga entry din shi a wato market ina, wanda kuma alhamdulillahi a halin yanzu da nake faɗa muku already ya riga ya shiga mun cikin profit. So what I did is that na bar market ɗin ta zo wannan point ɗin, instead of tun wani tun a nan he will buy, kuma za ta janyo ka zuwa nan ƙasa, then you take off the buy kana in the sense of. So I put my stop loss around this level, wanda na san cewa at the moment this kasuwa ta zo ta yi break out da wannan taking stop loss ɗina, zan ƙara barinta. Idan muka samu tendency na breakout na wannan zone ɗin, zan bi ta zuwa sell, in the sense of zan je in nemo the nearest support point da ta baro. This is 4 hour, this is 1 hour. Idan na zo da shi 4 hours, the same thing abin da nake so in faɗa muku ne zai faru a wajen nan. So kamar yadda kuke gani, is a strong point da na samu na yi wato buy a wato wannan kasuwa, in the sense of stop loss ina was around this level, around this level. Na riga na sanya stop loss ina around this level. So what will happen is that I'm still expecting the market. Kun gani, gashi nan ta bada blue candle. That is 4 hours. Ta bada blue candle in the sense of maybe we can reach this target. So now na jira kasuwan nan. Wani shi ko da yaushe yana ɗauka kasuwar kawai tunda ta buɗe a nan zai rinka trading. He will be trading up and down, up and down, which is abin da dama su traders, abin da yawanci su kamfanin forex abin da suka fi so irin waɗannan traders na kuma broker masu fi son haka. Saboda menene? Commission ɗin da ake ɗauka a wajenka, ka yi trading nan, ka fita da stop loss na, ka ƙara yin buy, commission da 0.2 da ake ɗauka ko kuma 0.01 da ake ɗauka, za ka haɗa masu kuɗaɗe sosai da sosai a wannan point ɗin, instead of ka jira ta zo point ɗinka, ka jira ta zo point ɗinka. Idan ta zo point ɗinka, that's the only suggestion da ya kamata ka yi akan market, wanda kuma zai taimake ka ka samu entry mai kyau a market, wanda kuma in ka shige shi kana da stop loss ɗinka very tight, very tight stop loss. Idan ya yi hitting stop loss ɗinka, you have small loss and you have big gain a nan wajen. That is inda zan samu ku risk reward ratio ɗin da na yi amfani a nan wajajen, za ku ga is a very good risk reward ratio. Bari na samu ku shi ku gani, wanda already na san cewa hakan zai sa ku fahimci wannan ɗin abin da nake son faɗa muku. So now I enter my market around this level. Oh, I'm sorry. I think ina da network problem. Shi isa yake mu wannan abu. So sometimes dama idan mutum yana da network problem, abin da yake mai kenan. So no problem. Let me put my phone. Let me connect with my phone. All right. Very refreshing. Then I will get back. Okay, let me refresh this page. All right. So look at what has happened based on 1 hour, based on 4 hours. Me ya faru? So kun gani, na faɗa muku cewa I have a network connection problem. So na sa around this level and my target is this market to reach this target. So already my stop loss na yi shi very very tight, very very tight. Bari na rage wannan abu saboda visibility ɗin ku, styles ɗin ya zama na cewa is something you can see. Alright, so kun gani, my stop loss is tight around this point. So look at what has happened. Idan ka zo kai ce wannan, ku duba open abin da risk reward ratio ɗin nan, ku duba risk reward ratio ɗin nan, abin da na amfani da shi up to 4.1 risk reward ratio. The price, it will either hit 1% or I will get 4% risk reward ratio. About this, na yi amfani da 4% risk reward ratio. So this is perfect entry da na riga na shiga a cikin wato wannan market din, which is very very important da ya kamata a ce na nuna muku da na yi amfani da shi. So yawancin jama'a da dama ba su san ma me risk reward ratio ba. Risk reward ratio da shi ake calculating ka san how much you can lose in the market and how much you can gain in the market. So alhamdulillah, na riga na shiga wannan market din. Then I put my stop loss around this level and I'm aiming my target to reach this point. Ko da bai zo ba, idan ya bani 1 to 1 risk reward ratio, I will move my stop loss to the entry point, then I will close half of my position. Kun gane? Zan yi closing half of my position, then I will move the stop loss to the entry point. Wannan abubuwa shine wanda idan na zo na nuna ma strategy inda za ka ringa bi kana trading, zan faɗa ma best time frame inda nake using duk safiya in sami entry a market. So waɗannan abubuwa, they have been paying me, kuma I'm making money from the market. Na sha faɗa muku in faɗa cewa muddin mutum bai koyi wannan abun ba, there is time da zai zo wanda ba zan yi running ɗin VIP signal ba, ba zan yi running ɗin signal group ba, ba zan yi kuma ba. I will just Ways in ga cewa ko da yaushe ni da kaina nake trading, ina making decision din market ina da kaina, ina samun profit da kaina. So no need in tsaya ina ba wa kaina wahalhalu akan waɗannan abubuwan. All shine mutum ya taking advantage ɗin lokacin da muke da shi, ka zo ka koyi wannan secret ɗin, insha Allah you will profitable in the market. Ku duba waɗannan abubuwan da ya bada, duka tells ne waɗanda they are very very powerful tells. Na san jama'a da dama waɗanda they will full pending order here buy. Wani zai sa 10 standard lot size, 100 standard lot, like banks za su sanya 10 standard lot size, wani zai sa 100 standard lot size. So ku duba kuma yadda market ɗin take ɗagawa. This is 4 hour chart. Inda zan maida muku da shi irin chart na irin, let's say irin 15 minutes, za ku ga cewa candle ne babba yake fita. Kun gan shi, gashi nan wajajen, kun gani? So this is 4 hour chart. Kuma ku duba yadda yanayin movement da yake nuna mana a ainihin wato market. Kuma da yadda Allah it will reach this target. Ko da za a samu, ban ce muku ba za a samu wato wannan ya yake da suna zigzag a market din ba, rejections. So za a samu rejection a market, but still the powerful of this setup will take the market to reach this very very level. So I'll keep my analysis, inshallah. Then this signal, I took it with my students, wanda da yadda Allah we end up making profit always, inshallah. So this is the end of this video. Kada ku manta akwai da shi ku subscribe na YouTube channel ta sannan ku da alamar ƙararrawa. So my VIP signal is still open and my mentorship is still open. Idan ka biya mentorship, zan yi session da kai for at least one month, ina koya ma forex market. So ko da yaushe ina baka one week kai practicing abin da koya ma. Once you are profitable, zan ce you can switch to live account, ka sanya kuɗinka, wanda wannan kuɗin naka idan ka sanya, insha Allah ko da yaushe sai ya zama ma profit, kana ɗaukan profit da riba a ko da yaushe. So insha Allah bidiyon na ma'ana zai dakata don nake cewa sai anjima on trading. Happy trading, bye bye.